Malam ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ijtama'u 'ala al-haqq wa lam yatafarraqu anhu wa lam yakhtalifu fihi, ha'ula'i hum Ahlus sunnati wal jama'a. Malam ya ce waɗannan su ne Ahlus sunna wal jama'a, sun riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam gamgam, sun riƙe hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka tafi akai, sannan kuma sun haɗu akan gaskiya. Amma wallazina tafarraqu, alladhina tafarraqu, alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, amma waɗanda suka rarraba, farraqu dinahum, suka karkasa addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Na daga cikin abin da musulunci ke faɗa da shi, duk wani abu da zai zama dalili na raba kan mutane. Yanzu ba muna magana akan haɗu akan gaskiya ba, wannan shine addini. Duk wani abu da za ka zo da shi wadda zai iya farraka kan mutane akan gaskiya, to wannan abun sabon Allah ne. Alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. A wani gu Allah ce kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya tana alfahari da abun da take kai. A zo a haɗu akan gaskiya. Me gaskiya? Gaskiya shine addini. Gaskiya shine addini. Ba kuma da a haɗu akan gaskiya don wani malami ko don wata ƙungiya ba, za a haɗu da gaskiya ne don aike ne na Allah. Jama'a muna fahimta? Malam ya ce fallahu jalla wa'ala ya ƙulu li nabihi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa ma annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lasta minhum fi shay'in. Waɗannan da suka rarraban, Allah ce baka tare da su ta kowace fiska. Lasta minhum fi shay'in, baka cikin su a komai, baka tare da su ta kowace fiska. Innama amruhum ila Allah, iyakar al'amarinsu yana ga Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu ya'malun yaf'alun, sannan Allah zai ba su labari kan abin da suke aikata. Wa dhalika anna sunna wal jama'a ahkama ay atqana. As-sunna wal jama'a sun ba da tsari mai kyau ma addini, sun kyautata al'amarin addini. Fal ihkam ma'anahu al-itqan. Idan an ce al-ihkam, ma'anarsa shine al-itqan, shine kyautata abu a bashi tsari. Kana mu'amala da musulunci kawai ka san wannan tsari ne na Allah, tsari ne na Allah. Ba zai iya yiwuwa wani ya zauna ya samar da wa'annan tsarin ba, ba zai yiwu ba. Ba zai iya wani mai lissafi ya zauna ya samar da wannan lissafin ba, ba zai yiwu ba. Malam ya ce atkana amrar dini kulla, sun kyautata al'amarin addini baki ɗaya. Faddinu kulluhu mahsurun fi sunnati wal jama'a. Malam ya ce addini dukansa ya keɓantu, ya katangu a cikin as-sunna wal jama'a, bisa tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Idan an ce abu addini ne, to yana nan tattare da Ahlus sunnati wal jama'a. Kama kala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi tsawon kwana a cikin ku zai ga saɓani da rikita rikita a cikin addini da yawa. Wannan ya ce ayi kudu, wannan ya ce ayi gabar, wa'annan su ce ayi yamma. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Kamar sahabbai ne suka tambayi Annabi, to in muka samu wannan lokacin rikicin yayi damu yi? Annabi ya ce ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar kalifofi na shiryayyu. Ya ba mu hanya ko bai ba mu ba? Ya ba mu mafita. Idan abubuwa suka rikice, aka samu saɓani a cikin addini, ina damu yi? Annabi ya ce ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar sahabbaina. Ya ce ku sa turamenku ku riƙe da kyau yadda wani ba zai ƙwace a hannunku ba. Shi yasa duk abu in ya shafi addini, Ana neman, ana samun su ne cikin Alkur'ani da Sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jinjina musu, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. To ashe tun da waɗansu sun tsira, sai aka nuna maka bi hanyarsu don kai ma ka tsira. Malam ya ce la yaqi min sharri hadha al-ikhtilaf, ba wadda zai tsira daga sharrin wannan sabanin. Haka ne ko? La yaqi min sharri hadha al-ikhtilaf illa at-tamassuk bi sunnati rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba abin da zai ba da kariya daga sharrin wannan saɓani da Annabi ya ba da labari da a samu a cikin al'ummar musulmai, ba abin da zai ba da kariya daga kafaɗa rikici da hanyar bata illa tamassuk bi sunnatin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, face riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa hiya ma kana alaihi rasul wa ashabuhu fil aqida, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a kai da sahabbansa na al'amarin aqida ne, wal ibada, ko al'amarin ibada ne, wal mu'amalat, ko al'amarin mu'amaloli ne da musulmai da su yi, wal akhlaq, halaye da ɗabi'u, wal adab, da ladubba, duka ana ɗaukan su ne a tafarkin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aƙidarka, ibadarka, mu'amalarka, halayenka, tarbiyyarka, duka ta tafi akan doron karantaswar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Waɗansu da ka ga aƙidarsu suna ƙoƙarin ɗauko ta daga wannan turba mai albarka, amma halayensu da ɗabi'unsu bai dace da sunna ba. Eh, mutum ne mai karatu, abu da ya shafi aƙida zai yi fashin baƙi da sauransu, amma ɗabi'unsa da halayensa ba irin na Annabi da sahabbai ba ne. Akhlaq nashi ba kyau, mu'amalarsa ba kyau, ibadodinsa akwai matsala. To duka waɗannan janibobi ana ciro su ne daga taska ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.